Assalamu alaikum. ‘Yan uwana, barkanmu da wannan lokaci. So lecture mu na yau zai tashi ne a kayin dealing range. So me dealing range? Shi dealing range shi wani ma'auni ne da market makers, ina nufin large institution, central banks, big boys, masu juya kasuwan forex gaba ɗaya suke auna kasuwa. Kamar abin da ya sa na ce muku haka, da yawa daga cikin traders ba su san me actual price action da yake tafiya a cikin kasuwar forex gaba ɗaya ba. Shi yasa aka ce muku averagely statistic 90% of forex trader are losers, suna losing ɗin kuɗi ne a kasuwan gaba ɗaya. To me yasa ya kawo hakan? Saboda babu wani proper orientation da kuma sanin kasuwan, mutane suna sa kuɗinsu yana ƙarewa a kai. So to me now, yanzu abin da za mu nuna, dealing range yana da matuƙar muhimmanci da kuma amfani a kasuwan forex gaba ɗaya. Amma iya 'yan kaɗan ne suka san amfaninsa a kasuwan gaba ɗaya. So in za ka ɗauki dealing range, za ka je ka ɗauko daga high da kuma low da kasuwa da ta yi su a baya wanda suka kasance recently a kai. So in za mu duba wannan Euro JPY ce daily chart, kowane candle ɗaya da kuka gan shi a nan sai da ya 24 hours a kai. So kasuwa yau Saturday ne ta rufe a kai. So yanzu bari mu duba abin yadda yake a kai. So shi dealing range za mu ɗauko, na ce muku daga high zuwa low wanda kasuwa ta mana shi recently a kai. So in za mu duba yanzu a kwanakin nan, recent low da muke da shi shine wannan, ga kuma recent high da muke da shi shine wannan a kai a kasuwa. So in za mu ɗauki dealing range, za mu je mu cikin chart namu ne, za mu ɗauko Fibonacci retracement, wannan kenan. In za ku gan shi, Fibonacci retracement, za mu ɗauko Fibonacci, za mu saka shi daga wannan high ɗin zuwa wannan low ɗin da na samar SMR ɗin na a ƙasa. So za mu ɗauko kasuwa daga wannan level ɗin ne aka yi. So in za mu cire dealing range namu, akwai abin da ake kira premium and discount price. Premium and discount price. So me premium da discount price? Su premium da discount price wani waje ne da su waɗannan institution ɗin suke wani abu da ya kasance kusan kullum haka suke yin sa a cikin kasuwa. Suna buy lokacin da kasuwa take cikin discount, suna sell lokacin da kasuwa take cikin premium price a kai. Like example, kamar haka, bari in saka wannan, a ce wannan shine high ɗin da kasuwa ta yi shi a baya, sannan a ce wannan shine low ɗin da kasuwa ta baro shi a ƙasa. So sannan mu ce yanzu kasuwar mu tana area wannan level ɗin a haka. So in da mu so mu cire dealing range, kun ga za mu ɗauko Fibonacci ne, za mu saka shi daga wannan saman nan, za mu jawo shi zuwa wannan low ɗin da kasuwa ta bari a kai. In ka ga dama kuma za ka ɗauka daga low ɗin zuwa sama a kai. Damuwar dai ka cire shi wannan dealing range ɗin da yake area wajen a kai. So na gaya muku market makers suna buy ne lokacin da kasuwa take cikin discount, sannan suna sell lokacin da kasuwa take cikin premium. Sannan tsakiyan wannan dealing range ɗin naka, tsakiyan sa nan 50% kenan, za ku ga 0.5% nan, wannan line ɗin shi ne muke kiransa equilibrium price. Shi kuma lokacin da kasuwa take wannan level ɗin, ana samun consolidation ne na price da kuma accumulation ɗin orders a kai. So bari mu saka shi a kai. Wannan shine equilibrium price na. Yanzu bari na cire shi wannan abun, bari na sa wannan saboda ku fahimta. In sako shi abin da ya ƙasan nan shine discount price nawa, abin da ya sama shine premium price nawa a kai. So yanzu abin da zai tantance min a kai, duk lokacin da price yake wannan area level ɗin nan, zan fi neman buy ne zuwa sama. Duk lokacin da price yake cikin nan area level, zan fi neman sell zuwa ƙasa a kai. So a nan wajen ga abin da ake kira discount price ba. Wannan kuma equilibrium price. I'm sorry, na yi removing nasa ma.
Saka shi. Equilibrium price. Sannan wannan kuma shine premium price. So na gaya muku, in kasuwa tana wannan level ɗin premium ɗin nan, an fi neman sell opportunity ne zuwa ƙasan nan. In tana level ɗin discount, an fi neman buy opportunity ne zuwa level ɗin nan. Sannan in tana equilibrium price kuma, area nan wajen, stay away from the market, saboda ana samun consolidation na price. In tana consolidation, baka da tabbacin za ta yi premium ne ta ci gaba da buy ko za ta yi discount ne ta ci gaba da sell a kai. So kaga stay away from that level in kasuwa tana wannan level ɗin a kai. So wannan su ne ake kira dealing range da ya kama daga wannan level ɗin nan, premium nan, discount. An fi neman sell opportunity a nan, nan kuma an fi neman buy opportunity. So sai mu je mu gaba a kai. Wannan dealing range ne namu na daily a Euro JPY. So kun ga in muka ɗauki a levels ɗin namu a nan wajen, kun ga nan levels ɗin shine premium, nan levels ɗin shine discount, ga kuma 0.5 equilibrium price namu a kai. So kun ga yanzu price ya ɗan a daily ya ɗan ɗauki equilibrium price namu kaɗan, ya wuce, ya shiga cikin premium a kai. Kun ga next target da nasa akwai wannan high ɗin, sannan sai wannan high ɗin a kai. So kun ga za mu fi neman buy a Euro JPY a sati mai kamawa sama da mu fi neman sell a kai. So yanzu mu duba mu ga abin da price ya faru a nan wajen a kai. So kaga in ka duba a nan wajen, ka ga a ciki a nan abin da yake tantance mu a wannan shine discount, nan shine premium, tsakiyarsa kuma shine equilibrium price. So in kun duba, kun ga price lokacin da yake nan wajen, kun ga sun yi sell ɗinsa ne. Kun ga sun yi sell, sun shigo da ciki cikin discount. Daga discount kun ga sun fara ɗauka za su shiga cikin premium price a kai. So kaga wannan ya baka wani confluence ina kasuwa za ta yi, saboda kar ka wahalar da kanka wajen neman buyers ina kasuwa za ta yi, ka je kana ɗaukan stop loss ana cire ka a cikin kasuwa a kai. So wannan shine ake kiransa da dealing range a kai. Bari mu je mu 4 hour chart sai mu ga yadda yake a kai a 4 hour chart ma. Wannan 4 hour chart ne a kai. So kun ga a daily mun ɗauko daga wannan high ɗin ne, mun ɗauko daga wannan high ɗin ne a daily har zuwa wannan low ɗin da na samar SMR ɗin, smart money reversal a nan wajen. So amma a 4 hour kun ga mun samu different dealing range, saboda kowane time frame akwai different dealing range a kai. Amma in ka samu na weekly da kuma daily, shine asalin bias naka da kasuwa take a kai, da kuma awa 4 kenan, 4 hour a kai. So yanzu mu duba mu ga a 4 hour time frame a kai. Kun ga yanzu da mu amfani da obvious high, muna da wannan high ɗin, sannan muna da wannan low ɗin a kai. So za mu je mu saka masa dealing range, za mu ɗauko Fibonacci retracement namu, za mu saka daga saman nan, za mu kawo shi zuwa wannan ƙasan a kai. So kun ga nan shine dealing range namu a kai. Sannan za mu saka wannan abun a tsakiya don ya mana separating ɗin levels ɗin. Zan cire Fibonacci. So kun ga wannan ya cire mun levels ɗin dealing range da nake da shi a kai. So kun ga yanzu price in muka duba za mu ga ya tsallaka equilibrium price a kai. Kun ga ya tsallaka shi. Yanzu nan ne target nasa na price a kai. First target nasa kenan. In ya ɗauki nan area, za a samu sell zuwa wani level. In ka koma H1 ko H4 ko kuma 30 minute ko 15 minute, za a samu sell zai shigo wani level ɗin a shi ma a cikin dealing range na wannan time ɗin a kai. Sannan in ma zai ci gaba da buy ɗin ne, sai bias ɗinka na daily gaba ɗaya a kai. So haka ake ɗaukan dealing range a kai. Sannan ga wani abu ɗaya in za ku duba, za ku ga nan wajen an samu awa ɗin. Kun ga yadda price ya tare a waje ɗaya, candle duk kusan girman su ɗaya a kai. So kun ga shine lokacin da price yake cikin equilibrium price. Kun ga ya zo equilibrium price kenan. So ana samun consolidation na price kenan a kai. Abin da na gaya muku kenan a kai. So haka zalika in ka koma ƙananan time frames, 15 minute a kai, 15 minute, wannan 15 minute time frame ne a kai. So yanzu a 15 minute time frame za mu ɗauki dealing range namu a kai.
First abin da zamu fara ɗauka shine wannan low ɗin. Ga low da kasuwa ta mana a kai. Ga low, wannan low ɗin da kuma wannan high ɗin a kai. In da ku duba, da ku ga kasuwa tana saka mun wani farin layi ƙarami a kayan high ɗin, kun gan shi? In kuka ku lura da kai da kyau, da ku gan shi wani layi ɗan fari ƙarami a kai. So tana nuna mun wannan shine obvious high a cikin wannan chart ɗin da nake 15 minute ɗin nan kenan a kai. Sannan wannan shine obvious low da nake da shi a kai. So zan ɗauki dealing range, zan ɗauki Fibonacci nawa daga nan area. Zan yi dragging nasa zuwa off a kai. So yanzu price iya ina? Price yana wani level? Ga nan equilibrium price namu a nan wajen. Kun ga equilibrium price? So kun ga price iya cikin premium price namu yanzu, current price. So kun ga da mu neman sell, target ɗinmu na farko wannan low ɗin, sannan last target namu kuma shine wannan low ɗin da kasuwa ta yi a kai. Za mu fi neman sell opportunity zuwa wannan entry a kai sama da mu fi neman buy entry zuwa wannan high ɗin a kai, saboda kasuwa already tana cikin premium price. So kuma za ta sauko zuwa cikin discount price ne a kai. So wannan shi yanda ake ɗaukan dealing range kenan. Da fatan za ku je ku duba shi a cikin chart naku. Already na ce muku ɗauko trading view a kai, sannan setting nata ita ma zai biyo daga baya zuwa anjima ko gobe in Allah ya kai mu. So yanzu za mu je mu cikin MT4 domin mu ga amfanin shi dealing range a kai. So wannan Euro USD ne a 5 minute time frame a kai. In za ku duba, za ku ga yanda price ita reacting a kai. So yanzu assuming ga nan wajen, in za mu ɗauki Fibonacci, na faɗa muku za ka yi tap ɗaya ne a kai. In kai one touch a kai, ga nan wajen alamar waɗannan abubuwan. Wannan shine tools inda za ka ɗauko Fibonacci ɗin. In ka taɓa kai, ga F ɗin nan mai alamar F ɗin nan a kai, wannan shine Fibonacci naka. Za ka ɗauko shi, za ka saka shi daga wannan low ɗin ƙasan nan zuwa high ɗin da yake saman can a kai. So kun ga yanda na saka mar nawa, akwai equilibrium price. Nan shine abin da ya kama daga nan yayi ƙasa shine discount price. Abin da ya kama daga nan yayi sama shine premium price. Ina neman sell opportunity na area nan wajen, ina neman buy opportunity a area nan wajen a kai. So yanzu ku duba chart ɗin nan a kai, ba sai na gaya muku ba. Kun ga the first scenario da ya faru lokacin da kasuwa take cikin discount, ta yi buy, ta shiga cikin premium. Daga premium ta yi sell, ta shigo cikin discount. Sannan daga discount ta yi buy, ta shiga cikin premium. Daga premium ta ƙara sell, ta dawo cikin discount, sannan ta ƙara buy, ta koma cikin premium price a kai. So kun ga a nan ya baku confluence a kai yanda suke delivering ɗin price daga certain level zuwa certain level a kai. So yanzu in za ku duba cikin chart na, za ku ga akwai wasu arrow ƙanana a kai. Wata arrow ga ta nan, muna kiranta fractals. Wannan ita ne kaɗai muke amfani da ita a ICT, a indicator da muke amfani da ita, saboda we don't use indicator. So simple, in ka sako ta a cikin chart naka, ga wani alamar N, abu kamar naira a kai, ko kuma simple in kai one touch a kayan screen naka, ga alamar wannan shi ma ɗin a nan wajen kawai da gan shi. Za ka yi clicking a kai, shine indicator. So zan goge tawa, sai na sako muku yadda ku ganta a kai. Na goge tawa yanzu, kun ga babu wannan alamar arrows ɗin a kai. Ita amfani da ta cire maka obvious high da obvious low da kake da shi a kai. So in nayi tapping na ƙara shiga, dan alamar wannan alamar F ɗin nan zan taɓa, sannan zan shiga, tana can ƙasa, zan je ne sai na ɗauko ta. Kun ganta alamar a nan wajen fractals. Zan yi taɓa ta a kai, zan yi done. Na yi done, zan yi back. Kun ga ta saka min kowane obvious high da obvious low da kasuwa take da shi a kai. Sannan setting na Fibonacci ɗin zan tura muku shi insha Allahu yau ɗin nan, sai ku saita naku a kai yanda yake a kai. So next lecture mu da mu tashi a kayan PDRS insha Allah.